Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa ana ci gaba da kiraye-kirayen a gudanar da bincike kan kisan Falasɗinawa kusa da cibiyoyin rarraba kayan agaji a Gaza da a baya-bayan nan aka kashe mutum kusan 30. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kai wa wani jerin gwanon motoci da ke ƙoƙarin shigar da abinci zuwa arewacin Darfur a Sudan hari. A Najeriya, hukumomi a ƙaramar hukumar Mokwa da ke jihar Neja sun ce alƙalman mutanen da suka mutu sakamakon ambaliya ya ƙaru yayin da ake ci gaba da aikin neman ɗaruruwa da suka ɓace.
Gawa wanda muka gani sun kai 236, wanda ake nema har yanzu nan sun fi 300 da wani abu kuma.
Har wa yau a Najeriya, manoma na ci gaba da fargabar yin noma bana sakamakon taɓarɓarewar tsaro a wasu yankunan arewacin ƙasar.
Da yawa sun faɗa mana cewa ba za su yi noma bana. An yi lokacin da nan Funtua ka zo aka dinga horar masu yi mama aiki, a kashe wasu, a sace wasu, a tattara abin da muka noma a sa mai wuta ya ƙone.
Za mu ji ƙarin bayani a rahoto na musamman da ya duba ɓangaren noma a shekara 2 na mulkin shugaba Tinubu. Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyin kwadago da ɗalibai ke neman gwamnati da malamai su tattauna domin samun mafita ga matsalolin da ke neman durƙusar da ɓangaren ilimi a ƙasar, amma sai mun saurari labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar.
Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya bi sahun takwarorinsa wajen neman a gudanar da bincike game da harin da ya jikkata mutane da dama kusa da cibiyar rabon kayan abinci wadda Amurka ke goyon baya a Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce akalla mutane 27 ne suka mutu a sabon harin na ranar Talata.
One eyewitness said the soldiers started firing heavily when people ignored warning shots and rushed towards the aid hub.
Wakiliyar BBC ta ce wani ganau ya ce sojojin sun fara harbi ba ƙaƙƙautawa bayan mutane sun yi watsi da gargaɗi, inda suka kutsa tsakiyar inda ake rabon kayan agajin.
The army said it did fire, but only at a few suspects who deviated from the designated route.
Sojojin sun ce sun buɗe wuta amma kan tsirarin mutane da suka kauce daga hanyar da aka tanada don shiga wurin karɓar kayan. Volker Turk ya ce tsarin sojojin wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙi shiga na jefa rayuka cikin hatsari sannan kuma ya karya ƙa'idojin ƙasa da ƙasa. A ranar Lahadi, Isra'ila ta ƙaryata harbin Falasɗinawa a harabar cibiyar rabon kayan agajin. An samu rahoton mutuwar mutane uku a wata cibiyar rabon kayan agajin a ranar Litinin. Ukraine ta bayyana cewar jami'anta sun kai wani samame da safiyar yau don daƙile zagon ƙasa a gadar da ta haɗa Rasha da yankin Crimea. Ta ce ta tono abubuwan fashewa da dama da aka binne a ƙarƙashin ruwa. Ta kuma yi iƙirarin cewa turakun gadar da ke ƙarƙashin ruwa sun lalace. Da farko an dakatar da zirga-zirgar ababen hawa a zirin Kerch kafin daga baya a janye. Sau biyu ana kaiwa gadar Crimean wadda motoci da jiragen ƙasa suke bi hari tun fara yaƙin.
On Sunday, the whole world was gripped by the audacious Ukrainian drone attack on four airbases across Russia, wiping out possibly a third of its strategic bomber fleet.
Wakilin BBC ya ce a ranar Lahadi duniya ta girgiza da mummunan harin da Ukraine ta kai wa huɗu daga cikin sansanonin sojin Rasha da jirage marasa matuƙa. Akwai yiwuwar harin ya lalata uku daga cikin jiragenta na yaƙi. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a a Koriya ta Kudu ta nuna Lee Jae-myung na jam'iyyar Democrat ne zai zama shugaban ƙasar na gaba. An yi hasashen zai samu sama da rabin ƙuri'u, fiye da kashi 10 na abokin hamayyarsa. An gudanar da zaɓen bayan tsige tsohon shugaba Yoon Suk Yeol bayan ya yi yunƙurin ayyana dokar soji. Ana sa ran wato rantsar da sabon shugaban ranar Laraba. Zai fuskanci wahala wajen haɗe kan al'ummar ƙasar bayan watanni 6 da ƙasar ta shafe cikin rikicin siyasa. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. An kai wa tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya hari yayin da take ƙoƙarin isar da kayan agaji arewacin Darfur a Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an sami waɗanda suka samu muggan raunuka ba tare da ta bayyana waɗanda suka kai harin ba.
The Sudanese government accused the paramilitary RSF of using drones to destroy several UN lorries.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Sudan ta zargi dakarun RSF da amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai wa motocin dakon kaya da dama hari, zargin da BBC bata gama tabbatarwa ba.
That's not been independently confirmed.
Jerin gwanon motocin na jiran samun izinin shigar da kayan agaji Alfashar. Shi ne birni na ƙarshe a arewacin Darfur wanda ke ƙarƙashin ikon sojojin Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 4 ne suka tsere daga Sudan tun bayan ɓarkewar yaƙin shekaru 2 da suka gabata. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi 'yan tawayen M23 a Congo da kashe akalla fararen hula 21 a gabashin birnin Goma. Sabon rahoton ya ƙunshi yadda shaidu suka bayar da bayanin mutanen da aka kashe da kuma yadda aka jibge gawarwakinsu a kan tituna bayan 'yan tawaye sun karɓe birnin. Ganau sun ƙara da bayyana yadda 'yan tawayen suka yi wa matasan da suke zargin sojin Congo ne ƙawanya, sannan suka harbe waɗanda suka yi yunƙurin tserewa. Human Rights Watch ta bayyana kisan a matsayin laifukan yaƙi. 'Yan tawayen M23 wanda Rwanda ke goyon baya sun ce za su duba rahoton. 'Yan tawayen sun karɓe ikon manyan birane a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo tun farkon wannan shekara, abin da ya tilasta wa dubban al'umma tserewa. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.